So wata halitta ce da Allah ya halitta ya kuma saka shi a cikin jikin kowane ɗan adam, sai dai ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, duk ta inda ka bi da shi ta nan zai bi da kai. Soyayya wani abu ne mai sauƙin farawa amma kuma mai wahalar gamawa. Rayuwarka ita ce jagorarka. Muna yawan magana game da abin da ya shafi rayuwa. Da wannan dalilin ne yasa na yi tunani game da soyayya cewa ita ma wani ɓangare ne babba a cikin rayuwarmu. Don haka wuri ne wanda ya kamata a tsaftace shi a kuma kawo gyara domin me? Domin alaƙar mu da zamantakewar mu ta samu ɗorewa, ta samu ci gaba, sannan kuma a samu zamantakewa mai kyau. Hakan yasa na yi tunanin cewa zan fara kawo abin da ya shafi psychology na rayuwa da kuma zamantakewa, domin idan za ka iya gane halayyar ɗan uwanka da kuma abubuwan da yake so yau da gobe, to lallai za ka iya kyautata masa, kuma hakan zai sa ka yi mishi dukkan abin da ya dace ba tare da ka shiga gonar shi ko ka cutar da shi ba. Wannan dalilin ne yasa na yi tunanin cewa zan ɗauki abin da ya shafi psychology na 'ya'ya mata, wato ainihin yadda suke gudanar da rayuwarsu da kuma tunaninsu da kuma abubuwan da suke so da abubuwan da ba sa so, da yadda zuciyarsu take saurin canzawa daga wani abu zuwa wani abu. Dalili kuwa shine namiji idan wani al'amari ya faru da shi zai iya tunani kamin ya yanke hukunci, kuma zai yi shawara, kuma zai bi hanyar da ta dace, kuma zai iya hankuri na wannan lokacin. Mace kuma idan wani al'amari ya faru da ita, kai tsaye za ta iya yanke shawara, kai tsaye za ta iya canza shawara. Ɗan ƙaramin abu zai iya bata sha'awa, ɗan ƙaramin abu zai iya ɓanna mata rai a ƙanƙanin lokaci a sanda baka tunani. Haka zalika zan taɓo abubuwa mabambanta wanda ya shafi abin da zai sa mutum ya soka, ko abin da zai sa ka zauna a zuciyar mutum, ko abin da zai sa ba za ka dongori a wato abokin zamanka, ba za ka gundure shi ba a cikin alaƙar ku. Sannan ya kamata a ce maza musamman kuna karatun ainihin halayyar 'ya'ya mata, domin su 'yan uwa ne wayanda muke rayuwa tare da su. Mafi yawancin maza idan wata ta ɗan shigo rayuwarsu ko ta ɗan musu magana ko ta ɗan fara yi musu magana a social media, kai tsaye sai su ɗauka cewa son su ake yi. Ya kamata ka gane cewa akwai wanda su fa ana aje su a matsayin second option ne, ma'ana idan har ya kasance ba wani abu da za a iya tattaunawa da wasu ko wanda ake ƙauna, to lokacin ne za a juyo ka kai ma a ɗan baka lokaci. Amma fa an shigo rayuwarka ne saboda ana buƙatar abin hannunka, ko kuma ana ɗan buƙatar rayuwarka, ko ana ɗan buƙatar tarayya da kai, saboda me? Akwai wani alfanu da za a iya samu a tattare da kai. Ya kamata a ce kun san wannan. Ba kowace mace ce wai idan ta fara alaƙa da kai ba take nufin wai tana son ka. Sannan kuma ya kamata a ce a lokacin da kake alaƙa da mace wani al'amari ya canza, ma'ana daga lokacin da ta fara daina son ka ko ta rage, ya kamata a ce kana iya gane irin waɗannan dalilan. Ba wai don ana ce ma fatan like kana lafiya ba irin sai a ce ai kana da kirki, a ai kana da mutunci, a ai irin mainu mainu ɗin nan, ko kuma ka zo ka yi dogon rubutu ka tura amma ba za a yi ma reply cikin lokaci ba, ko kuma a kullum kai ne zaka fara kira, kullum kai ne, ko kuma ka mai da kanka wawa shashasha, kowane lokaci sai ka riƙa nuna irin son da kake mace. Akwai limit ɗin da in ya kai suna son haka nan, but in ya kai wani limit za a fahimci cewa baka da aikin yi ne, ma'ana kuma kana da ainihin gazawa ga wasu abubuwa. Wato kada ka bari a gama karantar rayuwarka gaba ɗaya, domin kuwa hakan wata illa ce a gare ka ba tare da kai ka sani ba. So akwai abubuwa masu tarin yawa waɗanda nake so na yi magana a kansu, amma zan fara kawo su a sannu a sannu. Fata na kawai ku sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku riƙa bibiya ta a cikin channel ɗina daga YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok domin samun update mai yawa game da abin da ya shafi canjin rayuwa. Ina muku fatan alkhairi. Idan kun ji daɗi ko kuma kuna alfahari da wannan update da zan fara kawo muku na abin da ya shafi ɓangaren soyayya, ku ajiye min a comment section domin na ƙara ɗaukar abun a muhimmanci da muhimmanci, kuma na kawo muku shi lokaci zuwa lokaci. Ina muku fatan alkhairi.